Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricant ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Allah wallahi. Kai, kakare ga kura, kai. La ilaha illallah. Ga mai sanda maganin ƙananan ƙwarin daji, sanda na ɗaya mai murƙa, sanda ɗaya mara murƙa, ga ƙaramin sanda mai kau da ƙarar ƙananan ƙwarin daji.
Muna gabatar muku da Ipcon Boxer Super Oil.
Baƙin mai ne na babura mai ƙafa biyu. Muna lita ɗaya mai murƙi, lita ɗaya mara murƙi.
Ga kuma rabin lita Ipcon Boxer Super mai kawar da ƙarar inji tare da hayaƙi.
Tabbas Ipcon Boxer Super duniya ne.
Baƙin mai ne mai kyau da nagarta.
Bawan Allah, wanne zai sa maka?
Na gamsu, kowanne ma za a iya samu a ciki.
Ipcon Oil duniya ne.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan. Yaro yayi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal kamar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na san dukiya kamar sasato. Wai malala ko jini ya ga.
Zafin nema ashe bai kawo samu.
Zafin nema
wani in ya ɗauka lallai wani zai yada. Zafin nema wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema ko ka samu nan ne wasu za su soka. Zafin nema ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema yau ana barka idan baka da shi an ka. Zafin nema ko ma waye na ce ko da danginka. Zafin nema Allah ka ba ka ba mu. Allah yau ga mu zama gatan mu. Ko da a so mu ko da ma ba a san mu. Allah ya ba mu gashi ya ba mu. Kowa na samu kowa na bunmu. Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne. Wasu sun samu wasu sun rasa, wasu na kai wasu na can ƙasa. Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa. Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, bai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.
Wannan shine oganmu gaba ɗaya. Duk wani mai mining a wannan yankin har can tsallaken da kuke hangowa da can tudun duka ƙarƙashin kulawarsa yake. Sai dai duk can haka baya shi ne ke ƙarƙashin ikon musu.
Saman
Yawwa.
Akwai matsala.
Me ya faru?
Ai idan Rabe bai bar gurin nan ba, ina mai tabbatar maka ba za mu samu abin da muka zo nema ba.
Allah malam.
Ah, to ai sun taɓa da budurwa da wannan da yake zaune a nan gurin. Kuma mun yi mashi rashin mutunci sosai a baya.
Kai shiru da bakinka.
Ah, Sanda, wai me ya kawo na mutanen gurin nan ne?
Ba gane wannan da wancan ba?
Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema.
Can a gidan oga a Kano, kafin ka ajiye aiki ka dawo nan da zama?
Na gane su. Ai shi yasa nake mamakin ganin sana. Ba wannan ne ya nemi babe ɗinka ba?
Ashe wannan da wannan kun san juna kenan. Okay. Ikon Allah. Oga, waɗannan sun zo neman aiki ne. Suka nemi alfarman na haɗa su da kai.
Ya zo neman aiki ne, ni da uwar kuɗina. Uwar kuɗina, na zo ne in ga yadda abin yake. Idan na ga da fita zan iya sa uwar kuɗina in yi, amma in ba fita ba zan ba.
Oga, su ma abin da ya kawo su kenan.
To kai duk wannan fafutukar da kuke na neman kuɗi har yanzu a wannan matakin kuke?
A'a, kada ka mana saurin shiga. Mun taɓa wuce haka. Kawai duniya ce dai ta mana atishawan tsaki.
Eh, da kuma cin amana ya shigo ciki ba, amma insha Allah zan koma matakin da nake.
Wai wani amana ne kake magana?
Zan koma.
Oga.
Eh, dama su suka muna namun a baya. Da ni da ɗan uwana babu ruwanmu, ba mu ma san sanda aka yi ba. Don haka mu oga daban muke ɗan mazo.
Oga, kuma alaƙar mu da su ba wata nisan kirki ta ba, don sanayyar ma ba dai a jima ba dai sosai.
Sosai.
Musa? Ni ne fa wanda ba ku iya ba hannu a gaban mutane?
A da ba.
A da?
Eh.
A tsohon ofisa. Da ni da wancan ba tare muke ba yanzu, yayi nan na yi nan.
Eh tabbas. Eh.
Kada laifin shi ya shafe.
Shi ma ya fita.
Kar kai nan kai can ka kasa samo komai. Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai.
A'a, Hannatu, Hannatu. Ikon Allah Hannatu. Sai kuma gashi hanya ta haɗa mu.
Eh, ɗaukan niƙa zani.
Haka yayi kyau. Na ce dan Allah Hannatu, dan Allah a taimaka a rinƙa wa yaro faɗa. Saboda shi son zuciya da kike ganin shi ba shi da wata rana, ba shi da wata amfani.
Ni ko sai nake gani kamar ni ya dace in miki wannan jan hankalin, duba da irin labarin da muka samu.
Ni na san ɗana. Ni na san ɗana ba zai taɓa kwashe kuɗin ɗan uwansa ba, domin ko da shi ya kwashe kuɗin ɗan uwansa da ba zai zo yana ƙorafi ba. Saboda haka ku zauna a tsakankaninku ku ji yadda abin yake.
To mu mun san irin tarbiyyar da muka ba yaron wajenmu. Wannan shi ne ya sa ma ko da aka samu matsala ai ba shi ya ce a raba hanya ba. Yana da kyau idan kun san akwai wani abu a zuciyarku da kuka riƙe, ku zauna da ɗan wajenku. Zai iya sawa ku zaƙulo wani abin da kuke so ku sani. A huta gajiya.
Allah ya kyau.
Duk ba ruwana da rigiman da ya faru da ku a baya, ba na ciki, ba ruwana. Ni kawai abin da na sani shine business ina ne a gabana, kuma gashi kun zo kuna so ku shiga ciki. Sannan yanzu me abin yi?
A ni ba na ƙwace wa mutum abinci a hannunsa. Kaga ina zaman zamana, ka jawo ni, ina fama da albashi, ka jawo ni ka bani materials ɗin nan. Na je na siyar, tun daga lokacin na samu canjin rayuwa. Kaga wannan ba wani dalili ba ne da zai sa na ji ƙyashin dan wani ya samu. Idan kaga kayi niyan taimakon su, ka taimake su. A ko ɗan leburancin nan ai ina ga za su iya yi ai.
A'a, a'a, ban da leburanci. Mu ba za mu yi leburanci ba. Ha? Kana nufin wai leburancin da sai mutum ya fito tun safe har dare tukuna za a sallame shi? Da ya za a yi mu yi arziki a haka?
Oga Sanda, oga, mu abun da ya kawo mu neman kuɗi ya kawo ba leburanci ba. A da ni da ƴan uwana mun zo ne don mu nemi arziki, ba maganar leburanci ba. Leburanci ne gaskiya mu canza wata shawarar.
A ni na ɗauka ai Rabe duk abin da muka samu za mu yi.
Ni ma tunani na kenan, duk abin da aka neman aka fito ai komai aka samu yin sa za a yi.
Kai da Allah, kai da Allah, dakata da Allah. Mu ba kuɗi muka fito nema ba, arziki muka fito nema.
Arziki muka fito nema. Aha.
Kuna fi yanzu kun ka samu leburancin za ku yi?
Sai
Da gudu ma kuwa. To Sani ya ce mu da duk abin da ku samu danna baki a ciki, da Allah ba na son iskanci. Da abin da na ga muku ba ku ji ba ne wai.
Kun ce ba kwa tare, amma gashi kuma yanzu duk maganan kuɗi ne. Kuma kuna neman alfarma tare, amma kuna ta wani rigingimu rigingimu. Kun ɗauka nan filin wani kawunku ne ko menene?
Kaga, kar ka biyo mutanen nan. Idan za ka yi taimako kawai ka taimake su.
Oga, ka san har yanzu ƙauyancin yana tattare da su, bai riga ya sake su ba.
Kada ku ɓata min lokaci, ku faɗi me kuke so a muku.
Yawwa, yawwa oga. Abinda ni nake so shine yadda ka ɗaga ma ɗan uwanka kafa ya samu kuɗi, to irin ɗaga min kafa da nake so ka yi kenan ni ma in samu kuɗi sosai.
Kuma yanzu oga ya laɓa aka duba irin zamantakewar da aka yi da anti, ai ka gani ya kamata a ce da ni da ƴan uwana da su ni an taimake ni ma fiye da abin da za a yi masa shi. Ni ma a kama da su a jibge mu haɓaka sosai.
Kawai ban san ku ba, ban san daga wani ƙauye kuka fito ba, kuke son ibi miliyoyin kuɗi na in ɗauka in baku. Don kun gudu a dan kama.
Kaga, ranka ya daɗe, kar ka biyo son zuciyarsu da kwaɗayin tsiya. Kawai in za ka taimake su ka taimake su, ka ba su wani ɓangare sai ku rinka fasantas.
So ga hukuncin ƙarshe da zan baku. In ya muku shi kenan, bai muku ba sai ku bari. Zan kai ku a nuna muku wani guri da za ku je kuna yin mining, kuna yi da ƙarfin jikinku. Duk abin da kuka samu dan ɗauka shi 70, da ku ɗauka shi 30. In ya muku fine, in bai muku ba shikenan, kawai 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 ya watse kawai.
Mun yadda.
A gidan wa ku yadda?
Kai, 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 za ku ci uwarku.
Baba, ni fa har yanzu ban riga na canza ra'ayina ba.
Wa ya gaya miki mun gayyace ki nan ne don mu yi maganar ra'ayinki?
To ai maganar ra'ayi ya kare Salma. In dai ba so kike ki zama shashasha ba, ya kamata zuwan ki gane wannan yaron ba mijinki ba ne.
Ni dai gaskiya Umma ban gane ba.
To, in ba ke ba Salma, duk abin da ake so mutum da shi, sanda ya same shi, shi ma arzikin nan yanzu Allah ya bashi. Kuma shi ne mutumin da ya fito ya same mu ya ce da mu a shirye yake da maganar aurenki. Ta ya za a yi ki haɗa da shi da wanda kwata-kwata ma baya maganar aurenki, ba a kya gabansa? Wa za mu ra'ayinsa?
To shikenan baba. Yanzu a misali, na amince da auren Sanda. Ba fata nake yi ba. Yaya za a yi da maganan gidan nan? Ko kuma in ce yaya za a yi da maganar Rabi?
To me kike nufi?
Ina nufin maida masa da takardun gidan nan za a yi, mu bar gidan nan, ko kuma ce masa za a yi Rabi ka yi haƙuri. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amma kuma ka ƙara haƙuri, ba za mu iya baka auren Salma ba.
Salma, yanzu Rabi shi bai muna gorin gida ba. Ke ce kike muna gori?
Ni fa baba ba gori na yi maka ba. Kawai dai na faɗi abin da yake cikin raina ne.
To ai gida kan ya riga ya ba mu. Ko ya mallake ki, ko bai mallake ki ba, gida gidanmu ne.
To dai ku gane ba ma wannan maganar ake yi ba. Da kike muna maganar Rabe idan bai same ki ba, ina so ki tsaya ki tsaye ki tunani da hankalinki. Raben nan fa mun ba shi dama ya turo iyayensa. Ba shi da magana, inda ya shirya a shirye ki da maganar aurenki da ya turo. To sai ki duba mu da wanda ya shirya da wanda bai shirya ba, wanne za mu yi la'akari da shi?
Allah ka ba.
To, masha Allah. Nan wurin haka nan shine mutane ba su fara shiga ba sosai. Ina ganin in Allah ya yarda za ku samu alkhairi da izinin Allah. Saboda a zauna lafiya, kai ka tsaya a nan, ku kuma ku je gaba, kowa ya tsaya a wurinsa.
Mu za mu fara buɗe gurin kenan, alhamdulillahi.
Ya Allah.
Nema samu. Wasu sun samu, wasu sun rasa, wasu na kai, wasu na can ƙasa.
Ƙara magana.
Tsuntsun bisa to.
A gaskiya ina da magana. Ni idan da son samu ne, a mai da ni can inda mutane suke da yawa, Ake hada-hada a can, akwai tabbacin ana samu, amma ba za a zo a ajiye ni nan da babu tabbas, babu tabbacin cewa za a samu arziki ba.
Wai kai me yasa ya maka gwaninta yana da wahala ne? An kawo ka inda mutane ba su fara shiga ba, ba za ka gode wa Allah ba?
Alhaji, mu a bar mu a nan, za mu jarraba sa'ar mu gani, kuma insha Allah za mu samu nasara. Allah yadda.
Alhaji, kaga mu masu ladabi ne, ba mu da gaddama. Nan din ma ya mana.
Kai, kusala. Ina da cikin wannan magana, duk wanda ya ƙara sa baki sai na fitar da jini, sai na daki mutum na masa haƙo.
Kai, Kai, na rantse da girman Allah zan muku abin da ba ku taɓa tunani ba.
kun dai san illa hannuna ko?
Wai ku har kun samu daman da za ku tsaya kuna magana, muna magana, kuna magana. Kai ka ja mana wannan iskancin wallahi da wulakanci.
Ya muna magana arziki mai nauyi, kuna mana harkar karanta da talauci. Me haka? A jibrin kake ko jubo ko juji? In dai babu wani abu a ranka, in dai wani abu a ranka ne, ya kamata duba wannan al'amarin. Ya duk ga inda ake hada-hada ake neman arziki, mujarrabin arziki a ƙasa muna kallo. Alhaji, ka ɗauko mu ka kawo mu sama, daga nan ma ƙara da mu wata saman, 'yan sama jannati ne mu. Me za mu je mu nemo a saman dutse, kai mu saman dutse kai neman arziki? In dai ba wani abu a ranka, a canza wannan shawarar.
To ku dakata ku ji. Ko dai ku yi aikin a nan, ko yanzu na kira ogansa a kora ku a nan gaba ɗaya.
To dan masu guri, to dan masu guri, rijiya ta bayar guga ya hana. A to shi mai gidan naka ba cewa ya azaba mana gurin da za mu samu arziki ba? A
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen yayin shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka daɗe, data ya shantali shege tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Dan kai daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauki abin da ya dace.
Barki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC, E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, bakin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci, tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya au Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Sanda, tunda yanzu ka san harkar nan, kuma you are the luckiest person da na gani a cikin harkar nan da ya san wannan harkar namu da wurwuri. Me dai sa bara ka bar gidan sojan nan kamar yadda na bari ka zo mu yi wannan harkar tare ni da kai ba? Nawa ne albashinka a gidan sojan nan da bai fi abin da ka kashe a sati ɗaya ba, ko kuma ka ɗauka ka ba yaran da suke ma aiki su ɗan sa wani abu a bakin su? Ka zo mu yi aikin nan tare.
Oga, ka san da bambanci abin da ya kai ka gidan soja da wanda ya kai ni.
Ka fara ko? Ni ba na ce ma ka daina ce mu oga. Lokacin muna gidan soja ne kake ce mu oga. Nan muna gurin business ne, ba maganan oga ciki. Ka kira ni da sunana John direct kawai.
Bakin ne ya riga ya saba da haka oga. Amma like serious gaskiya, idan ka duba dalilin da yasa na ce maka da bambanci abin da ya kai ka daban da wanda ya kai ni daban. Kai ka shiga aikin soja ne don ka samu abin da zaka ci ka rufa wa kanka asiri. Kaga yanzu da wata hanyar ta zo ba gashi ka gudu ba. Ni kuma na shiga ne don ina ra'ayi ina so. Kakin fa idan na gani kawai a jikina yana bani joy sosai.
Sanda, ba gaskiya ba ne. Kowa yana shiga aiki ko yana neman aiki don ya samu abin da zai ce rufa ma kansa asiri ne.
Saboda ni da kai duka mun san yaya wannan ƙasan yake tafiya.
Ƙasan ne dai ba daɗi, ba a cewa komai, sai dai kawai Allah ya kyauta. Wato wani lokacin ni da kaina idan na tsaya na yi tunanin abokanmu da muka yi mu'amala tare da su, yadda suke surviving, albashinsu kaɗai ba abin da yake musu. Ka duba irin gwagwarmayar rayuwar da muka yi. Kai, wani lokaci sai in tsaya in duba to ina ne ƙasar ma ta dosa gaba ɗaya. Kai.
Gaskiya ne, unfortunately sai dai mu roki Allah kawai mu ci Allah ya gyara mana ƙasar nan.
Amin.
Gaskiya.
Amin ya Allah.
Ya kuka yi da surukan naka ne jiya? Ka ce min za ka biya gidan kafin ka zo nan. Kuma ya kuka yi da Salma?
To, ta ɓangaren iyayenta dai babu wata matsala. Ita ɗin ne dai har yanzu kanta yana rawa. Ka san su yara ba su san abin da ya dace da su ba.
Kai ba za ka kula da abin kalaman da suke fita daga bakinka ba ko? Ka san Allah, idan ka sake faɗan wata kalmar da bata kwanta min ba, za ka bar wurin nan.
A magana ta tsakani da Allah, ni dai wallahi tallahi.
Kana jin abin da yake cewa? Kai da kake nema ba sai ka yi haƙuri ba? Zan sake ka, kar ka ƙara magana don girman Allah.
Ai maganar gaskiya ne ai. Kar ka sake tare mun baki. Dole ne sai ya nuna wallahi ba mun haka ne, ba mun haka. Yaron wani ne ni a nan?
Alhaji, ka yi haƙuri. Wayannan ba a faɗan magana ɗaya su bi. Dole sai sun tanka ko da a gurinka suke nema. Ka je za su yi aikin ana.
To dakata ku ji. Ko ku yi aiki a nan wurin, in ba za ku yi ba akwai masu yi. Kun ga tafiyata.
Allah ya kiyaye Alhaji.
Ah, Balale, Musa, tunda shi ya zaɓa masa nan gurin, mu ku zo mu je mu sami abin da Allah zai asama ma. Ba ku zo mu ci.
Ba zamani ba fa zan yi a nan ba. Ya ina ganin ga inda mutane suke zan tsaya ina wahal da kaina a nan.
Wai kai me yasa kake haka ne? To yanzu tsaya bi sallama. Ni maganin zan koma, zan je in duba shagona na ga me yake tafiya. Kaga kan lokacin kun gama tara kaya, ni kuma na ƙara ilimi akan abin. Ina zuwa kaga sai kaya.
Naji, mu je mu je. Ga can inda nake gani an samu kaya ko zan tsaya a nan, ina dalili?
Sanda, shi har yanzu wannan Salma take so, kuma ka bari na ba su dama da za su samu kuɗi zo su yi takara da kai.
Oga, arziki na Allah ne. Idan Allah ya nufe shi da yin arziki duk da daman da ka bashi a nan, zai yi. Idan kuma Allah bai nufe shi da yin arziki ba, ko da ba a nan ɗin ba ma, ba zai taɓa samu ba.
Duk da haka dai na yarda. Amma Sanda, ni ina amfani da zahiri ne. Ba ina da amfani da imani ba. Ko komai ku dinga cewa kun yi imani, kun yi imani, kuna lissafi da imani.
Oga, idan lissafin ma aka ce za a yi, ai irin damar da ka bashi ba irin wacce ka bani ba ne. Domin cin mun fa yana da jan aiki a gabansa. Dan ba zai taɓa kamo ni ba bare ya samu abin da ni na samu.
Na yarda da logic ɗinka.
Yawwa.
Na gamsu da shi sosai. Amma har yanzu dai Sanda, ka tabbata baka da matsala da dama da na ba wayannan mutanen?
Babu, dan da akwai aida na faɗa maka.
To shikenan. Amma please, ka san ba a gidan soja muke ba. Na gaya ma ka daina ce mun oga, ka daina ce mun oga. Ka kira ni da John ina direct. Ka manta abubuwan da muke ta yi ni da kai tare ne?
Ban manta ba. Ban manta ba oga. Ai ka riƙe alƙawari sosai. Na ga lokaci yana ta ƙurewa. Gobe akwai abubuwan da ya kamata a ce na je na kammala. Don gobe insha Allahu ina son da sassafe zan koma Kano.
Yanzu kun ga tunda mun haɗu a layi ɗaya, mun yadda za mu yi, dala ku je rumfar ƙetaren can, ku samo mana kayan aiki mu zo mu. Ya na ga duk kudan ku a waje ne, ko ba za ku yi aiki ba ne?
Ai gani muka yi ne ai kamar tarayyar tamu ba a tare ne.
Ai ba ma kama ba ne ba. Gaba ɗaya baya tare da mu.
Kamar yaya, wace irin magana ce kuke wannan haka?
Ka ce mu 'yan tawagar ka ne, kuma nan Ile ya zo a gaban ka yake ci mana mutunci. Kai shiru har goyon bayansa kai. Kuma yanzu kana ce mana baka tare da shi.
Wai hadda cewa wai in kai wasa wai zai maka haɓo, sai ka ce a filin damba muke?
Haba, haba Rabi. Ai idan baka nuna rashin jin daɗin ka ba akan abin da ya mana, bai kamata ka goyi bayansa ba wallahi tallahi.
To wannan shi ne cewa gaba ɗaya ba kuma san ma meye ma ya kawo ku birni ba. Shi Ilu ya san me ya kawo shi birni, ni na san me ya kawo ni birni.
Shi sa a wannan karan muka haɗu akan magana ɗaya ba dan muna tare da shi ba. A'a, yanzu da ce mun biya ta taku a kamu nan gurin mu haƙi arzikin mu da mun biya shiri taku da karanta ku da kuke yi, da ba can za mu je mu gama mun gama ƙedari aiki ba mu ni guni guda ɗauke na 5,000 ba mu laborori ne mu.
Dama kana nufin 5,000 za mu dinga samun kullum?
Kai, to a ƙauye aikin 5,000 ba fa kaɗan ba ne ba fa. Ni inda na san haka ne da tuntuni ba mi ba. Ni ko dan in samu kuɗin da zan dinga siya wa Jummai nama, ai ni zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni me kai ni ebo wa'annan mutane? Wannan me haka ne? Muna nan muna nan shi ta tsakanin ni da ku. Iri zai zo ya haƙo arzikinsa ya tafi tunga ya je ya bishashar sai ya wada ƙasa. Muna nan muna shiri ta mu a nan gurin mu koma ana mana dariya. Wannan shine abin da nake tsoro. Mu ili ya koma tunga da arziki, mu koma babu ko sai manyan jakankuna a zo ana mana dariya. Astaghfirullah, kar Allah nuna mu wannan rana.
Kusa 5,000 fa.
Da Allah dan annabi mu je a ɗauko abin da mu zo mu fara.
Ya na ganka a nan wajen?
Ah, can wani guri suka kai ni wurin da babu mutane. Shi ne ce a'a, ni ba zan iya a can ba, gwamma in dawo nan tunda na ga alama ku kuna ɗan samu a nan gurin.
Kai da jama'a suke so a kai su wajen da babu jama'a, amma kai kake so a kai ka wajen da bayan jama'a sun ga sun kwashe komai?
A'a, da Allah, da Allah kada mu soma haka da kai. Dan na ga alama kaman kai kana da hankali, ba mai bakin ciki ba ne kai. Da Allah kada ka sa in soma ji kai dan bakin ciki ne da Allah. Ha, ya za ka kai ni wani guri da babu kowa a gurin? Ban san meye a gurin ba, babu tabbacin za a samu ko ba za a samu ba. Ga gurin da na san ana samu gashi nan dar ina gani, sannan je in laɓe a wani lungu. Hauka ake yi?
To shikenan, babu damuwa. Amma kada hakan ya ja mun matsala. Dan komai da ka gani da ka'ida ake yin sa a nan wajen.
A da Allah, me ma kace sunanka?
Idris.
Yawwa Idi, da Allah ka gani, da Allah, da Allah kai haƙuri, dan Allah kada mu soma yin haka da kai. Kada ka sa in soma sawa a cikin raina cewa kai ma ɗan baƙin ciki na ne, kana hasada da ni. Da Allah kada mu soma yin haka da kai. Ha? Wani irin rayuwa ne? Kaga idan kai can ɗin ya maka, kana iya komawa can ɗin ka yi haƙonka, tunda ai duk guri na mutum ɗaya ne ko? Ni zan iya a nan, kai ka je kai a can, babu damuwa. In ma an yi magana ka ce ni ne na ce mu yi canje.
Ban da izinin magana yanzu tunda an bashi dama. Kuma ya fi son nan ɗin. Kawai ku bar shi ya aiki a wurin.
Bar kallon samu waninka bai samu ma, muddin in ka haɗa da ci da zafin nema.
Alo?
Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta, bayan wayon ƙarshe za ka dawo wuya.
Ogasa? To shikenan Ogasa, nagode.
Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma.
Kai, ba ni idon ka gani.
Allah ba mu tsari da mu da zafin nema.
Haka ɗin, haka kawai.
Na ji bature can garinmu ya yi turanci, work harder, work smarter, ai shi ya fi.
Zan wahal da kaina ga inda na san ana samu, haka kawai in je ina wani bin garbu abu gaira babu dalili.
Kar kai kishi hassada garin sai ka ci, sai ya bare don ka haɗa da zafin nema. Ba a samun dukiya da zafin nema, ba a zamowa mai kuɗi da zafin nema. Ba a samun ɗaukaka da zafin nema, ba a neman arziki da zafin nema.
Rabe?
Musa?
Ha, wayannan kamar suna daga cikin abubuwan da muke nema fa.
Musa?
Eh?
Wannan abu ne mai daraja.
Allah? Alhamdulillah.
Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato kai abu ɗaya ya rage ba mu tattauna tsakanin mu ba kafin fara aikin nan. Tun da kanmu a haɗe yake cewa duk abin da ɗayan mu ya samu to namu ne gaba ki ɗayan mu jumlatan.
Rabe, wannan ai shine daidai abin da ya kamata kenan ma. Ai haka shine daidai.
Wannan ba gaskiya ba ne. Me yasa tuntuni ba a kawo wannan tsarin ba sai da ga na samu abin arziki? Akan me?
Yanzu Musa, in kawo mu garin nan daga samun abin duniya kana abin gidan da abin da ka samu naka ne kaɗai?
Kwarai da gaske nawa ne mana. Ni na tono.
To Musa, kai in banda zalamar kama daga samun abu baka tabbatar da mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne ba, har ka daga hankalinka kana nema ka cire mu daga jikinka?
To.
Kamar yaya dan hasada na gaske ne mana. Wayannan kowa ya gan ya san wannan na gaske ne. Wallahi dan haka ni babu wani tsarin da za ka min yanzu. Ba ka tsari tuntuni ba, sai da haka na samu abin arziki zan yi arziki shine za ka kawo tsari. To ni ba zan yadda ba, wallahi ba zan yadda ba, ni ba zan yadda ba.
Balele, mu bar tone-tonen nan, mu bi shi mu je. Idan abun ya tabbata na gaske ne, ko ba a raba da mu ba, za a ba mu sa.
Ai manyan ba manyan banza ba ne. Za su cire mana kasan mu.
Kar kai nan kai can ka kasa samu komai.
Anya,
Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai.
anya, anya kuwa.
Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai.
Kai, na fara alama fa da gaske an riga an gama kwashe komai. Amma da Allah, Allah in tambaye ku mana. Da Allah idan mutum ya hau daga saman dutsen nan, ana ga ba za a fa samun arziki ba kuwa? Ko mutum ya shiga ciki, kwakule cikin dutsen.
Insha Allah za a yi samu, amma aiki ne fa ja.
Allah. Da alama dai wallahi gurin nan an kwama kwashe komai. Ko ina an kwakule, ko ina da alama wallahi. Da alama dai da gaske ne wallahi an kwakule komai. Anya. Anya da wani abin arziki ko a gurin nan. Kai.
Yawa. Mai gida? Da Allah na ce wayannan abin suna da darajar da in na kaiwa mai gida zai sallame ni? Ah, nan ɗin ma sai kun biyo ni?
Haba ɗan tsako. Tun da fa muka zo garin nan duk inda za mu je tare muke zuwa ko ina, amma kawai dan ka ga alamun haske shikenan ka fara canza mana?
To yanzu ku ba ku san menene wannan ba kuke nan wajen?
To banda abinka, inda mun sani ma rugo gurinka a guje, faɗa mana da Allah.
Wannan duwatsun ruwa ne kawai masu ɗaukan hankali, ba su da wani amfani, ku watsar da su.
To, dan na gosa maka gidan yi. Yaya? Za a ci gaba da mining din ne ko za a bi yan uwa a kuma gidan jiya?
Alhaji Musa ikon Allah.
Ya Alhaji. Ya Alhaji.
Alhaji Musa ikon Allah. To kai da tunanin ka tunanin me kake yi? Eh? Da har za ka fara canza mana.
Rabi. Balele. Ba na son irin wannan fa. Ba na so.
Ya haji.
Iko Allah, kana harkokin da yan uwanka.
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi ina ga ina da matsala kan abu ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane in baka da kuɗin nan su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murkunin wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Ha. Kuɗi sun shiga yalla bai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko kuna iya biyan kowane irin bil a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa ek JAMB da NECO da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft nan take zai shiga.
Sannan masu saida data kuna iya saran data a Zarasoft sannan ku saida wa customers ɗin.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ku sai Dahir Curry.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ya dai?
Wai kana nan dama?
Ina nan. Ba kai kace idan ina so na dawo nan ba? Kuma ban dawo nan ba sai da izinin Alhaji. Kuma kaga ina dawowa, kaga abin da na samu? Ko kaso 20 aka bani a cikin 100, na san zan samu alheri sosai.
Kuma Idris, kaman abin da ake tono a gurin nan ne ka yi dace muka samu ko?
Fluoride ne da kwat. Amma ba muka samu zaka ce ba, na samu zaka ce.
Idris, duk alamu sun nuna kai mutumin kirki ne. Baka ga da na tashi daga nan babu inda na tsaya sai gurinka, na ce kuma ka dawo gurina ka toni abin nan saboda na san za a iya dacewa. Kada ka samu abin duniya mana ya sa ka canza.
Wa ya gaya maka ni mutumin kirki ne? Wa ya gaya maka zan damu da kallon da kake min? Nan aka ce ka zo ka yi aiki fa, ka ƙi ka koma can. Idan ka ga dama ka kira ni da Fir'auna ma.
Idris, da Allah kada mu yi haka da kai. Kayan nan a gurina ne ka samu, gurina ne ka samu. To bai kamata ka yi tunanin wai za ka hana ni kaso a cikin abin da aka samu a gurina ba. Gurina ne nan, ban ga uban da zai hana ni a ce ba ni da kaso a nan ba, wallahi ba isa ba. Idan ka isa Allah ya tsine mun, idan ba ya dai abin nema a cikin ramin nan ba shege nake. Duk abin da zai faru idan ka isa shege.
Ina ba zai yiwu ba. To ai daɗin ta ma akwai shugabanni a wurin. Mu je mana, mu je wajen shugabannin.
Mu je, ai babu dai halukin da ya isa ya ce ba gurina ba ne, tunda ni aka mallaka ma gurin nan. Mu je gurin manyan naku.
Su ili can fa. Anya Su ili can sun tunkari manya.
An isa. Ai ma zancen banza ne, zancen wofi. Umar uba, haba.
Ƙarya ne, ai tun da kaga haka. Eh. Ai shi yake bi ba shi ake bi ba.
Allah.
Allah wallahi ba wata nasara a nan gurin.
Kai mu je dai magana yau idan.
To shi kai kake magana ba tun da kai asarar nan fa duk gaba ɗaya bakin ka ma maka gam da shi fa.
A to ba ku kuke min dariya ba?
Haɗari dai.
Eh, kaya ko? Kaya insha Allah nan da kwana 3 zan tura maka. Ha. Ya na gan ku haka, me yake faruwa? Ina zuwa zan kira ka.
Oga shine.
A'a, dakata da Allah. Dole ka gan mu, dole ka gan mu a nan gurin. Tsakani da Allah ba kai ka bani gurin can kace in yi tono a gurin ba.
Wurin da kace baka so?
Eh, naji, na ce ba na so, amma da na ce ba na so, ai ba a canza min ba. Aka ce dole sai na yi a gurin. Kaga kenan ina da hakki a gurin. To kawai na dan fita a gurin, na dan zo gurin shi. Ina zuwa gurin shi muna magana da shi, ban san lokacin da ya zagaye taho gurina ba. Yana zuwa gurina sai ya samu wannan. Ni kuma a gurinsa babu abin da na samu. Kaga abin da ya samu, kaga dole da ni za a kasa kenan a raba 50-50.
Kai, kai, Ilu. Sauri da gaggawa da zalamaka shi yasa kake ta saɓani da arziki. To bari in gaya maka yadda abin yake. Kana da haƙƙi ne akan abin da ka samu da hannunka, ba abin da aka samu a wurinka ba. Ai baka da wuri a nan. Dukkan wuraren nan da kake gani na Oga John ne. Kai ma bari in gaya maka. Kaga wannan wuri muna aiki da tsari da doka. Idris bai tashi yin abin da yayi ba, sai da na kira shi a waya na ce ya bar inda kake nuna zalaman kana so, ya koma inda ka nuna baka so. Kun yi twisting. Ya je ya samu arziki, ka zo kana mara bakin ciki. Idris na taya ka murna, ba abin da kake da shi a ciki.
Na gode Uga.
A'a, bakin ku ɗaya ai, ba zan yi nasara ba. Bakin ku ɗaya. Dole ka ce ban da haƙƙi.
Gaskiya ilin aka duba lamarin nan kana da haƙƙi a cikin al'amarin nan.
Yawwa balele, yawwa balele. Ka ji maganar gaskiya.
Hakki ta yaya yake da hakki kamar yaya?
Sai ka rabu da shi tunda shine oga kwata-kwata. Ya za a yi kawai dan an samu abu a gurinka kace kana da haƙƙi in ba bahu ba.
Kai, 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 na rantse da girman Allah zan ma ɗayan ku rauni. Idan ba zan ji muku ciwo ba, Allah ya tsinan. Me ka ku ne wai? Ban da munafurci da gulma. Naji shikenan. Guri ya samu abu ba dama zan bar masa, amma ya koma gurinsa ni ma in koma gurina. Idan na sake ganin ka a gurina, idan ban bubburma maka wannan abun ba, Allah ya tsinan.
Ikon Allah.
Ni fa yanzu wannan da kake gani, idan oga ya cire kasansa ya bani nawa, nan gaba kaɗan ma, nan gaba kaɗan sai dai ku yi mani na zo na saya.
Kai ne bakon arziki, kai ne bakon arziki, ka tambaya ka ji.
Na taya ka murna.
Na taɓa yin arziki, wallahi ba bakon arziki ba ne ni. Wallahi ba bakon arziki ba ne ni.
Na taya ka murna.
Na taɓa yin arziki.
Na taya ka murna.
Godiya nake oga.
Na taya ka murna. Shikenan, ku yi tafiyar ku. Ku yi tafiyar ku. Mu gani? Mu gani, mu gani.
Na gode, na gode.
Mu gani.
Mu samu wani abu a ciki.
Na gode, Allah ya ba kowa rabon shi.
Kai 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 kai.
Idris. Ogasa.
Mutumina, gaskiya mun taya ka murna.
A na gode mutumina.
Rabon da mutum ya samu irin wannan, mutum ɗaya ya samu irin wannan a nan wurin an jima.
Kai, ni fa yanzu daga samun wannan abun fa.
Eh.
Haba mallam, ai an wuce ai.
A to gaskiya za mu koma mu je inda ka haƙi wannan dutsen.
Na tafi ai.
Mu ma mu je mu samu.
A ya kamata gaskiya.
Kai, gaskiya mun taya ka murna.
Su ne mana, kai baka gani ne?
Ya haƙuri mai da wukata.
Amma ba Allah, wannan ba duwatsun da muka zo a zubar kace ba su da shi aka zubar da su?
A duwatsun dai da na haƙo. Eh, duwatsun da na haƙo.
To shikenan. Yanzu mu cire hannunmu kenan, mu baka da kai sai su karɓa abinka.
Shikenan.
A'a, ni ban ce a'a ku cire hannunku ba, amma abin da nake nufi shine wai wajen magana ka dinga gyara kalamanka, ka dinga sakawa wannan dutsen ka ne, kar ka dinga cewa namu, namu kaman har da ku kenan.
A to shikenan, shikenan.
Malam, ban dutse na.
Bala, wannan anya ko lafiyan shi kalau kuwa?
Yadda kuka gansu a birkice haka na gansu, ban taɓa ganin su ba sai yanzu.
Malam, ka bani dutse na.
Kai, malam, malam, ba abu, malam, kai, kai.
Malam, malam, zan barar da kai ba. Malam, Allah ka ban kayana. Zan barar da kai.
Sake shi.
Ban kayana. Sake shi. Ban kayana.
Zan barar da kai.
Ban kayana.
Ya ga mana
Ban kayana. Ban kayana. Ban kayana.
Kai,
Kai, kai,
kai, kai,
ina zuwa. Kai, kai, malam. Wallahi ya ka kashe mu. Allah ya ka kashe mu wallahi.
Kai,
Allah akan dutsen nan ya ka kashe mu. Kai, kai, bari mu kware, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Ina matsayin manajan ku ba ku jin magana na?
Ina zuwa.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema. Wani in ya ɗauka lallai wani zai yada. Zafin nema. Wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema. Ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema. Ko ka samu nan ne wasu za su soka. Zafin nema. Ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema. Wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema. Ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema. Kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema. Yau ana barka idan baka da shi an ka. Zafin nema. Ko ma waye.
Sorry ma.
To, sannun ku da zuwa.
Yawwa, mun gode fa. I'm sorry, na maka da mikiya.
No, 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 no problem.
Kai kuma dama na sanar da kai dama idan akwai buƙatar mu sake neman ka za mu neme ka ko?
To, ne, to da yake ban gane me yake faruwa ba. Ko akwai bayani da za a yi.
Ina fatan kai ma ka san waɗannan mutane.
Ilu da Rabe? Ofisa, na san su. Daidai gwargwado sun ɗan zauna da ni a ofishin nan. Ina fata dai ba wani rigimar suka sake ɓallowa ba. Duk inda mutanen nan suke, to fa masifa tana biye. Yawwa.
To, in ban da kai Alhaji, ko ma me suka taro ai kai ka jawo. Saboda kai ka buɗe musu ƙofa, kai ka ba su dama da suka rena kowa a masana'antar nan.
Kuma shi ya jawo har yanzu haka halin da muke ciki, su suke ɓata mana wannan lokacin.
This time su suka kawo ƙara, ba wai ƙaransa aka kawo ba. Da alamun baka sanar da su abin da ake ciki ba.
To kai baka mun wani.
Kai dan Allah, wani irin hanji ne da kai? In ban da ci ba abin da ka iya. Ana aiki amma kana ci?
Sorry ma.
Officer Kinga, ke haƙuri, kin san kowa da irin halittar da Allah ya masa.
I'm sorry for the interruption, please.
No, ba damuwa, it's okay. So da Allah wani ya mun bayani me yake faruwa.
Ga shaidu a tambaye su, tsakaninku da Allah ba a nan suka zo suka same mu da kayan nan ba? Ai Aliyu ma shaida ne, yana hanya, zaka iya tambaye shi.
Ku kuna shaidu? To ku rantse da Allah ba mu ne muka zo da kayan ba, kun ga san da ya tsinta, ku rantse da Allah.
Ai batun rantsuwa bata taso ba, mu Bala shi kaɗai muka sani da kaya.
Ka ji ko?
To ni fa wannan magana ta fi ƙarfi na. Kawai ku zo mu je wurin John Oga.
Shi arziki ne.
Amma ba ka ce Aliyu yana kan hanya ba?
Ya shi shi. Kula ya ne. Kada yan uwanka.
Dole zan yaga.
Ɗan uwa ɗan uwa ne. Ba maganar yaga ba ne. Har ka ta rabu. Ana cewa. Ko sai fa in dalla dalla fa. Shi ne kawai dalla dalla kawai abin. A'a, gara fahimci juna ne kuma mai zai abin da ya yi.
Wurinka muka zo kuma na ga kamar za ka fita.
Eh, abokina ne, gobe zai koma Kano, to ina so raka shi kasuwa ya je ɗan cefa ne dan ya tafi Kano, amma lafiya?
Ai abin sai ka ji da kanka. Gani ne suna ƙoƙarin su karar min da ruwan kai. Na ce mu zo gare ka.
To. Ah, Sanda.
Na'am.
Da Allah da ka bani minti 2 in ga wayannan mutanen. Ban san da me suka zo ba.
Babu damuwa, ka ga mutanen naka.
Okay, thank you.
Zan dan jira ka.
Bismillah.
Gaban su. Ah, Rabe? Lafiya wannan karan ban gan ku da ido ba. Da alamun jituwar taku yadda nake jin labari ba kamar da ba. Don kusan kullum ba kwa rabuwa kuna tare.
Da Allah malam, ka faɗa abin da za ka faɗa, in na ji ne in ji, in ba na ji ba ne in kama gabana, ka ji ko? In je in shiga cikin ayari kada dukiya ta salwanta.
A wannan dukiyar taku da kake ta son ka samu, na tabbata da zaka bani dama mu yi magana yanzu zaka same ta.
Dukiyar?
Kwarai kuwa. Na san yadda kuka sha gwagwarmaya kuke son ku yi kuɗi. Haka kuma na san zaka so ka samu kuɗin da shi ba zai taɓa samu ba.
Sanda, a karon farko ka faɗi magana ta faranta mun rai. Ya aka shiga zuciya ta gane cewa wannan shine babban buri na kafin dona bibi baya.
Yadda kake da wannan burin, ni ma haka nake da burin na mallaki Salma.
Eh?
Kwarai kuwa. Yanzu abin da nake so da kai, ka ciro wayarka ka kira ta, ka faɗa mata da cewan ba ka son ta kuma ba za ka aure ta ba, ka samu wacce kake son ka aura. Ni kuma yanzu a nan take zan yi magana da Oga John domin ya baka kaya na miliyoyin kuɗi, kuma ni zan haɗa ka da mutanen da za ka je ka riƙa kai musu kafin gobe war haka ai ka zama mai kuɗi.
In ciro waya.
Ƙwarai kuwa.
In kira Salma gobe yanzu.
A'a.
Zaman mu.
Ko ba ka so ne?
A'a, ina so, wannan shine babban burina, sai dai in kira waya, in kira Salma gobe yanzu na zama miloniya ta hanyar Sanda, ba da Salma ta hanyar Sanda, kira waya, kira Salma sa zama miloniya. Babu hanyar da nake so da tafi wannan, amma kira Salma.
To yau ka kira ta, wannan damar da kake so a yau za ka samu kuɗi, war haka gobe ka zama mai kuɗi ai.
War haka gobe na zama mai kuɗi, war haka gobe.
Wannan shirin da kuka kalla kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yauwa, dama kai nake jira ka zo mu kalli fim ɗin nan tare.
Ai ko ba yanzu ba, saboda meeting nake da shi.
A wannan tsohon daren zaka fita wani meeting? Gaskiya ni ban yarda ba.
To ya gaya miki fita zan yi? Ai Zoom meeting ne, kowa daga gida zai yi nashi.
A yanayin datocinmu na Najeriya, har Zoom meeting zai muku cikin daɗi?
Tsaf sosai ma kuwa. Ai in dai za ka yi amfani da Data Cheapest to komai kana iya yi, saboda yana da sauƙi, yana da sauri kuma ga karɓa. Gashi na har mai shadda ya hau.
Saboda Zakiru.
Ma Habu.
Mutumi na baka Afirkanta, baka wasa da lokaci.
Ai harkan business ba wasa ai ma Habu.
A'a, barkan ku dai, mijin amarya.
A akwai gulma, akwai gulma a lamarinki.
Saboda kin san tana kusa ko?
A'a, Umar kuma yana kira na tana. Ma Umar, ya na ganka kuma tana.
Ni fa na kasa hawa ne, ban san me ke faruwa ba.
A ba shi lakanin shi ba. Malam Umar namu ne.
A to bari a taimaka maka. Ɗauki wayanka ka shiga Play Store ko App Store ka downloading Data Cheapest ka sai data yanzu nan mu buga.
Amma dai za a sha kuɗi.
Ai kuma ba yadda kike tunani ba. Baki ji ma sunan shi ba? Data Cheapest.
Data Cheapest duniya ce a kafta. Komai za ka yi da data, ka siya daga Data Cheapest. Yana nan a Play Store da kuma App Store. Za ka iya siyan katin wuta, TV subscription, sa'annan kuma za ka iya registration na WAEC, NECO da JAMB har da katin waya.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Dauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tibi a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta. Bayan wayon ƙarshe za ka dawo ɓuya. Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma. Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Na ji bature can garinmu ya yi turanci. Don't work hard, work smart, ai shi ya fi. Kar kai kishi hassada garin sai ka ci. Sai ya bare dan ka haɗa da zafin nema.